والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau 10 ga watan Zulqa'ida, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1439. قال الإمام أبو داود رحمه الله: باب في الأسير يكره على الكفر. حدثنا عمرو بن عون قال أخبرنا هشيم وخالد عن إسماعيل عن قيس بن أبي حازم عن خباب رضي الله عنه قال: أتينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو متوسد بردة في ظل الكعبة، فشكونا إليه فقلنا: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو الله لنا؟ فجلس محمرا وجهه فقال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض، ثم يؤتى بالمنشار فيجعل على رأسه فيجعل فرقين ما يصرفه ذلك عن دينه، ويمشط بأمشاط الحديد ما دون عظمه من لحم وعصب ما يصرفه ذلك عن دينه. والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب ما بين صنعاء وحضرموت ما يخاف إلا الله تعالى والذئب على غنمه، ولكنكم تعجلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna roƙo Allah abubuwan da muka yi a watan Ramadan da kuma da hajji mai zuwa, Allah ya tosaya mana karɓar ibadanmu. Allah ya sa rahama zuciyarmu da kaunan juna. Iyayenmu da suke kwance a kabar kuma Allah ya ji kansu. Mara lafiya wanda suke asibiti da wanda suke gida, ya Allah ka ba su lafiya, inda lafiya shi na amfani a rayuwansu. Shugabannin namu 'yan siyasa da wannan kai kawan da ake yi, duk ficinan zai kara kan arewa ne. Muna roƙo Allah ya fahimta da su, su yankuri da juna, su samu kankara su zuba zuciyansu. Neman mulki wurjanjan baya kawo alheri. Tattaunawa ne da fahimtar juna tsakaninmu kenan musulmi. Duba ficincin da ke tashi da makirce-makirce da abin zai kawo rashin ci gaba da wannan kasa. Inda ba samu zaman lafiya ba, ba samu sayayyen shugabanni ba, muna nayin da muke. Kasashe nawa ne fakirai? In ka je Ethiopia ba duwatsu da hazo ba. In ka je ƙasashen Afirka da Larabawa ne da na sauransu wanda suke ta giraje da asibitoci da rayuwa na gira daidai girgin da zai zama na gwamnati wanda za a zirga-zirga babu su. Shi yanzu na ke kokawa dawo da wani na gida wasu da menene. Yanzu 'yan siyasa lokaci bai yi ba su hada kansu su tattauna, shi ko yana gani shi zai yi mulki. Duk bokayen da suke baku labarin makiryata ne, 'yan wuta ne. Ba wanda zai yi mulki shi wanda Allah ya yarda da shi wallahi. Ma shi shugaban kasa shi mai nemi mashawarta, ba wanda suke kewaye shi ba. Wanda suke kewaye shi mafi yawa suna neman abinci ne, kuma ba su suka zaɓe shi ba, ba su kadai ba ne. Ji tsoron Allah ya nemo shawara rabbaniyun mutane da suke kaunansa, suna ƙauna kasan domin a samu cigaba da wannan kasa mai albarka. Amma kuna kallo duk ficinan na duk arewa ne yanzu. Da muna zargin arna kaza kaza, dama kirista sun fito karara sun ce nasu ne, mulkin nasu ne, hallelujah za a yi. Amma duk da haka, duk da bari isa zo ka je ka shi e doka e tafi da shi Amerika, zauna saka. Abin nan Kirista sun tashi sun ce coci suka faɗa cewa mulki za a yi, she su suka yi. Amma duk da haka musulmin arewa ba su gane wannan saƙon ba. Ana ta dukan juna. Shin za mu gama lafiya? Da muna karanta a mu ne ba za mu yi haka ba. Da akwai hankurin da za a zauna tattauna a juna, a fahimta da juna, a gyara kurakure. Shi shugaban kasa kuma ji tsoro Allah ya saurare mutane. Kuma jama'a gama gari masu surutu a wajen balangu da a wajen mai shayi da a wajen kasuwa, wanda ba shine zai kece mu ba. Addu'a da nasiha shine zai kece mu a kasan nan. Duk wanda yake gan cewa kasan bai dame shi ba, to zai gan da idonsa. Kar ka wani ka gan cewa kai abun kasan bai dame ka bai, kai talaka ne, wala zai shafe ka. Ba abin da bai shafe ka ba. In kai dan kasuwa ne ya shafe ka, in kai malami ne ya shafe ka, in kai talaka ne ya shafe ka. Rayuwa ya shafe kowa. Sauraka kowa doki matakin da zai taimaka wannan kasan da zuciya ɗaya, ba shan baka kuɗi ba. Halin da 'yan siyasa mu suke ciki, muna roƙo Allah ya baku haɗin kansu. Shugaban kasa kuma ya mai da hankali. Abubuwan da suka faru yau na 'yan majalisa da 'yan sanata da su da canje sheka da wani canja ma zaure, Allah ya haɗa kansu su fahimci juna. Amma kun sai muna yi, har na kuma suna na suna kin mu, tsakaninmu kenan, tsakaninmu kenan. Allah kuma ba zai ƙyale ku haka ba. Kuna gan kullum sa mutane likafa ne suke ake yi, za ku daidai ne? Eh, mutuwa yana gaban kowa. To jama'a al'umma musulmi, a roki Allah ya ba mu zaman lafiya kasan nan. Matakin da za a ɗauka kasan ya ci gaba, ga matasa sun gama karatu, in ba Allah ya sa albarka kan matasan mafi yawansu ba, mutum ya digiri na ɗaya, digiri na biyu, ina sai aure, ya yi boko tun da ya tashi ke bokun nan, ya zo ya gama yana gida yana ta fama da rigima da kokon kanninsa, ba shi da abin da zai yi. To ya zai da kansa? Miskina ne. To duk irin waɗannan shugabanni masu tosaya mana su haɗa kansu. Na gida akwai arziki, akwai jama'a, akwai al'umma, akwai mutanen bayan Allah ciki, a haɗa kai a gyara ƙasar nan. Ba mu yafe ma wanda suke so su rushe ƙasan ba, kuma Allah zai kama su. Allah ya sa mu dace. Roki Allah kuma wanda za su tafi aikin haji sun je su ma kasan addu'a. Na gaya maku, mutum ba zai gani cewa na da kansa ya zauna ya ce shi ba ruwansa, ya zaɓe ba ba shi kuɗi ba, ya yi maula ba ba shi ba, wannan ba shi ba ne. Duk kowa zai ji a jika in ba shugabancin kirki, in arziki babu a kasan zai ji a jika. Allah ya sa mu gama lafiya. Imam Abu Dawud ya ce babu fi asiri yukrahu ala kufur. Mutum ne ya shiga annu abokan dawa, ko ya shiga mutane da suke kin addini suna tirsasa shi kafirta, iki Qur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me masayinsa? Shin ibari addininsa, ibi duniya da kwadayin duniya? Asir shine wanda aka mallake shi, aka ribance shi, ima fagen yaki ko ya fada annu mutanen zalimai suke so su nuna ibari addininsa ko a kashe shi. Me matsayinsa? Ya zai yi ibisu? Wannan shine Abu Dawud zai wannan magana. Kalmar asir shine wanda ya shiga annu mutane, in ma hanyar ribanta yaki ko kuwa ka shiga annu abokan adawa wanda za su wahal da kai a kan addininka, a kan akidanka, a kan fahimtanka. Ya za a yi? Ya ce haddasa Amr bin Aun akhbarana Hushaym wa Khalid an Ismail an Kais bin Abi Hazim an Khabbab kala atena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khabbab ina daga cikin wanda aka masa azaba. Ya ce mun ƙungiya muka je a wajen manzan Allah. Lokacin manzan Allah yana makana ta dukansa, shugaban talikai, amma Allah yana kallo. Allah zai iya tura malakai Jibril da a gama da kafirai Makka. Annabinsa ne, ina son sa, ya ji alkalmi lauhi mafus, amma ya bari da mutanen Makka Wawaye su zo su doki hanjin rakumi, abin nan tumbin rakumi mai ɗoyi, a za zuba shi na sujada. Allah bai ce masu komai ba. Su dake shi, wata na su shake shi na cikin sallah, a shake shi. Allah yana zuba ido. Sau wannan rayuwar duniyan gyarbawa ne, lahira shine sakamako. Karka saman kana kiyam laili, kana mutum kirki, a zalimai su ƙyale ka ko abokanin gaba su ƙyale ka. Ya ce mun taru muka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassidu burdatan fi dhil ka'ab, ya rufe kansa da burgo a ƙarƙashin Kaba, inuwa Kaba, ina kwance. Fa shakauna ilaihi, shi muka kai kukanmu irin anzaba da kafirai Makka suke wahar da mu. Fa kunna, shi muka ce ala tastansiru lana, ba ka nemo taimako wurin Allah, Allah ya taimake mu samu nasara, shi muke botawa. Amma duba halin da muke ciki, ga halin da muke ciki na kafirci, e kafirai suke wahar da mu. Allah ta da Allah lana, ba za ka nema Allah, ba za ka roki Allah, Allah ya yi mana ba, ba za ka nema Allah ya yi mana ba, shi muke botawa, ga halin da muke ciki. Fagyalasa, shi manzo Allah ya tashi a zaune, muhammara wajahu, fuskansa ja, ido ya janta shi a cikin bacci ne. Fakal, shi ce zai ba su jawabi, shi ya tura su zuwa gaba tuku, saboda mutum ya zo da abin da yake damusa, kar ka kwabe shi, kar ka hantare shi, kar ka gaya masa abin da ba daidai ba. In dai mutum ne makocinka ne, dan wanka ne, ya shiga cikin wani damu ya zo, ko ba daidai ke ba, bari so kotu ka fahimta da shi. Shi ya ce kad kana min qablikum, ya ce mutanen da suka shuɗe a cikin al'umman da suka wuce sun yi iman da annabawansu, ga yadda ake masu. Yukhazu ar-rajul, za a damka rajul mutum, fa yughfar lahu fil ard, sha haka kasa, sha a zirma shi a ciki, sha bari iya rainsa, ma'ana daga zuciya zuwa fuska shine rayuwa ne yake, sauran kuma yana kasa, daga nan kuma zuwa sama shine rayuwa yake. Suma yuta bi mishar, sha kawo abun yanke katakuna, ya sunansa? Zarto. Da ransa. Fayu jara ala ra'asi, sha fara daga kansa, ina na da rai. Fayu jara firqataini, sha yanke shi guda biyu, sauran suna kallo. A jabka kwa doki dan wanka ya masa aka ce kuna kallo, to ku bira ajinin ku. In ba haka ba, inda kuke ga mun yi shi haka zama yi maku. Mu ba wannan ba ne mu. Kuɗi 100,000 shi mutum in ba isa ba shi ya yi ridda. Ba wai 100,000. Ba wai shan doke shi ba, 100,000. Mutane nawa ne ake da kuma ja daga Lagos in shi'a su ba su su zage sahabai. Dan shi'a wanda mutanenmu in ba rashin imani ba wansu ya za a yi mutum zage Abubakar da Umar da Nana Aisha, iyalan manzan Allah, itanka su kuma kamar da shi wannan jini ne. Komai tunaninka, komai jahilcinka, kaddara Nana Aishatu, iyalan manzan Allah, da Abubakar da Umar da Usman duk arna ne. Shi ka kalle kanka, ka auna ibadan da ka yi da rayuwanka da nasu. To inda su da suke tare da annabi aka bari garinsu, aka kore garinsu, suka wahala, suka yaki tare da shi, suka rubuta Kur'ani, sun zama halifofi, suka aura ma manzan Allah, suka yi sallah bayan su, amma dukkansu 'yan wuta ne. To kai yanzu wacce hakika kake da shi zaka shiga aljanna? In dai mutum yana da hankali ba shi ka tambayi kuwa da duk waɗannan karnuka cicin banzan, kalle ka, ka kalle kanka abin da ka yi. Inda ce na Bakar da ya tafiya Maka kafafansa ya fashe, shirkin manzan Allah, ina kuka manzan Allah ya bar duniya. Duk waɗannan ibadan da ƙaunar manzan Allah duk banza ne, ‘yan wuta ne. Kai da ka zo yanzu duniya nan, Da shugaban naka wanda ABU ya karanta karatun ya ga duk siraran matan ya kalla. Hanjin mana bai gani ba, duk iskancin ya gani. Ya ɗauke wani zani ya daddaura yana shirme, aya ma baya gyaya yadda ya kamata, aya. Kuma ga ƙarya ya ce ku zo, an ce muna zagin sahabai, mu tsine ma wanda ya zagi sahabai mana. An ce muna zagin iyalin manzala, mu tsine masu mana. Shi ya faɗa. Kuma nafsu wannan ce zagi sahaban. Mutum kenan shi ne zai jawo ku zuwa daidai, Abubakar da Umar su jawo ku zuwa shirme. Kuma ba ku sani ba, ku ringa bin labarai mana. Ilimi, ku bi ilimin yan shi'a. A cikin wannan Ramadan aka samu waɗannan yan shi'an nan guda biyu aka masu fatawa. Sun ce taba baya warware azumi, baya kare azumi taba. In kana azumi ka sha taba. Waɗannan mutane ne taba. Ku ringa bin ilimi, ku ringa bin karatu. Suna fatawa yanzu alhamdulillah. Ba wanda yake cewa ba zai san shiya ba. Kai in kana cikin buhu ne yanzu kariya ne. Ka ringa bin labaransu. Ya yi nadi yana zaune ya ce taba baya kare azumi. Shaka tambaye shi, mutum da baya son yi azumi wani wayo zai yi? Ya ce idan iman da kansa mai tafiya inda baya sai azumi, waye garshe dan tafiya kilo 2 kilo 1 haka, shi dawo sha ƙirga shi masu tafiya ci sha. Ya ce an yi wannan ka huta da waharan azumi. Shi ce ba wannan kuma, ya ce kana zaune shi an matanka ta kawo maka shayi ko dan waƙa ya kawo maka shayi kuma kana azumi. Ya ce Allah ya ce ka yi azumi, Allah ya kuma ce dan wanka ya baka abinci ka ci, faddal shi ka ci abinci ka sha shayi, sha ne baka azumi mutum kamar ka yi azumi shekara 1000. Ya ce ko la'asar ne ka buɗe bakin ba komai. Waɗannan su ne mutane, waɗannan su ne addini suke yi. Amma har yanzu mutanen ba ma sun gane ba. Muna ta faɗa da miyagu akidu ba kwa ganewa. Ba da na fikewa garin cewa na son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi an zo ka ga mutum kawai amilatu nas ba ga faso ga kazanta, ya ce shi Allah ne. Mun faɗa ba kwa ji. Haka za ku ta wasa da hankalinku, shi kun ga mala'ika ba za ku koma ba, sannan za ku gane gaskiya. Amma gaskiya dai rana ne. Abota mana shi kadai, annabi Muhammad shi ne annabi. Duk mutum da ka gan shi a duniyan nan ƙarƙashin annabi Muhammad yake, ba kowa ba ne. Shi ya yi abin da aka ce kowa ya shi, koma waye, ba komai ba ne, ba iya maka komai shi abin da Allah ya gin dama. Man zallazi yashfa'u indahu ila bi izni. Ayan ba ku karantawa ku ringa gan mutanen girma su tafi ina. Wanda zaka gan girman sa duniya da lahira ka samu shirya shi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ta au abaita ka so manzo Allah ko ranka yana so ko baya so dole baka so shi dan mutane ka sai duk nadin mutane duk bakewa ne. Shi wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi na ji ne. Na fara kuna doki a jini kamar wasa ne. Kuma mutum yana da shakka da lahiran ita kallon saman da kasa da sun saye da zamanin da yake canja ha kawai. Ita ai kana kallo. Allah haka zai bari akuya yana tafiya da iyalinsa, ka kama ka yanka ka dafa ka ci da iyalinka ko yi gyasa. Shi ya tafi ke na bari iyalinsa. Ha kawai alaika alaika. Shi ya hace shi ba, shi mai yana jin daɗi, ya fi ka jin daɗi ma wajen mace. Shi ya tafi. To kai kana nan kana ga Allah zai ƙyale ka ne. Shi sa mutuwa shi ne yake koya ma dan adam hakali. Kana zaune a zare mutuwa a bincika ba sai har yanzu duk ilimin ba sai na rai yake tafiya ba, menene rai ne, me yake faruwa? Ana na sha ce likita ce no an ga mutu. Za a doke ka, za a birne ka, shi kenan wasan yara ne. Da akwai hankali a cikin tunaninka. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sha yanke shi a raba shi biyu. Ya ce duk haka ma yasrifu zalika an jinihi, baya bar ajininsa. Annan dan 10,000 ma mutum zai bar ajininsa, 10,000. Ma yasrifu zalika an jinihi, ba zai bar ajininsa ba. Amshatu bi amshati hadid, ya ce za a doki abin nan ne Zarto mai ƙarfe mai tsida za a yi masa. Maduna azamihi min allahmi, ya ce zarto yana tafiya a cikin kashinsa da abin nan, kashinsa da abin nan, a jijiyansa da abin da ya shafi namansa, saukansa ina ta ihu ana yanka shi. Wa ma nakamu minhum illa an yuminu billahi al-aziz al-hamid. Gani kana garin ma ba dama ka tafi Abuja, ko komai ilimin ka, komai matsayin ka, zaka kama hanya Abuja shi katu ce wait wait harbe ka ta a za a birne ka. Asibitin kirki ma babu. Kun ji an yi fashi asibitin da aka ja nemo ambulance ya ɗauko gawa, an ce ba mai. Kana wannan garin kuma kana takama da jama'a. Ambulance gwamnati ne fa ana biya, an je mutum yana kwance wajen da yake babu gado, babu magani, ambulance a ɗauko a shiga gari, sun ce babu mai ambulance. An ba su kuɗi sun cinye. Maka zo ka bari Allah. Me yadda ake kashe mutane wannan garin zaka sake ka barin Allah? To gashi inda ake. Ya ce yumshatu bi amshati alhadid ma duna azmihi min lahmihi wa asabi. Asabi shine jijiyoyi. Abu uku na abin nan zarto yake wucewa a wajen kashi da nama kuma da jijiyoyi, duk a yanka kashe ka. Manzala ce sallallahu alaihi wasallam ma yasrifu zalika an jini, baya sai bar ajininsa. Saboda yan wa a riƙe wannan ajini, kuma ajini ba za ka iya gane ba shi ka yi karatun ka gane shi. Zaman da kuke yi yau da gobe shi ka ka zama malami. Wanda bai zo ba yanzu ina gida, la'alla ba kawo masa wuta ba, soro suna ta maka shi kuma ba kuɗi cefa ne ita saki e buɗe freedom a gaya masa magana bai taba ji ba. An kara kuɗin mai, an kara waye, shi ya zo ya kwanta. Amma ka zo kana jin karatun zaka ji abin zai kara maka imaninka. Shi yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai maku rantsuwa lokaci na Makka kenan, annan za a gane annan Muhammad annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ana ta dukan su yan sararo ne don zaman sa Makka shekara 13 ba kai 100 ba, wanda suka imani da shi ba kai 100 ba, 70 zuwa wani hudud, duk shekarun an hana mutane su yi iman da shi. Amma duk da haka ga yakinin da ya ba sahabinsa da rinsuwa ya ce wallahi sai an gaya maku la yutimmanna Allahu hadha al'amr, shan la ya cika wannan al'amarin da muke ciki na jini, shan la ya cika shi. Allah shi ya cika wannan jini wanda zai sai yi, amma wannan jini shi ya cika. Haza amr hatta yasira rakib, har mai hawan abun hawa mai tafiya ma baina Sana'a wa Hadramaut, gabas daga Yaman zuwa arewansa, yammansa mai tsawo ne. Ya ce mutum zai iya tafiya kan wani ba abin da zai same shi. Kwatance ne na Larabawa, ana sa kwatanta wuri mai sau kama ce Lagos da Sokoto. Ya ce ma ya khafu illallah ta'ala, mumini zai yi tafiya baya jin tsoron komai shi Allah. Wa zibu ala ganami, kafirin suna nan, musulmin suna nan, tankayin da zibu yake ciki kamar yadda karkar yake cikin ganam yake cikin abin nan, haka ne ana tare amma ba abin da za su yi ma. Fasara da yake nan. Wasu malamin kwan ce a'a, kada kawai shi musulmi dai su samu karkar a cikin dabbobinku, amma ba zai ba da ma'ana kamar wannan ba. Kun yi tafiya kafiran suna na babin za su yi maku, suna nadira amma babin da za su yi maku. Walakin nakum, amma ku saurare ku ji, ta'jilun, kuna gaggawa ne, Allah kuma baya gaggawa. Wannan shine rayuwa. To ina mahal shahidi ke bafulata ne cewa ya ce kad kana min qablikum yukhazu rajul fa yufar, an mallake shi ke zama asir, an kama shi ya shiga hannu, duk abin da aka masa na yanka jikinsa bai sallama jininsa ba. Shine babin da ya yi, babun fi asiri yukrahu ala kufur. Wannan shine malam yanwa, duk da aka kada ka Ka tsaya kan addininka. Kuma bi zata ahli sunna inda za ku lura, ka duba dan Boko Haram wani ƙarfe yi, amma sun jajirce abin da suke yi. Sha kama mutumin a dor masa fuska a ce kai za mu kashe, ce ku kashe ni mana. Za a yadda kai rijiya, ya ce an taba yadda Annabi Yusuf. Bai san kuma fiye da wannan kalmomin an lakana masa. Dan shiya riƙe tafiya nan sirara ya tafi zage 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 iyalin annabi Muhammad, zage komai, amma ya tsaya. Kai da kake ƙaunar shugaban talikai da Qur'ani kan daidai kake, amma an maka kure shi ka tara sa ka ƙyale ajininka, ai kaya sara kai tabewa. Ka tsaya ka kare ajininka, ka kare Qur'aninka, ka kare mutunci annabi Muhammadu, ka kare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka mutu haka baka yi asara ba. Wannan shi na jini. Ku duba duk waɗannan jam'iyyar khurafiyun, mace ta sa kwanaki an samu mutum mai shekara 60 ko na an tsaya masa bindiga zai tar, ya yarda da wannan jinin kenan. Bai san shi ba, ba shi da niyyar san ajini, jahili ne murakkab, bai san kan ba, hawa son zuciya da hauka. Amma ya jajirce ga dan shi'a sai ga ya tashi na ligima da yan sanda yadda ya gya me a ƙyale shi muta ya zagi sahabai, amma yana sai ligima shi da yake akan banza akan wofi a bisa jahilci, ina jahilci addininsa. Tashi ne ta koyi tafi Zaria, amma kai nan fada gaskiya ma wani lokaci ba za a yi ba. Komai sha ku bar ma malaman ku kowa shiru. Wallahi wannan addini yadda manzo Allah ya wasafa shi ne, kowa yana da dama ya toshe shi. Gini ne kowa ya kawo nasa, wani yana toshe nan, kai kuma ka toshe nan, ko na wurin da zai toshe. Wannan shine daidai. Allah ya samu dace.